Haihuwar mutane, wa'ansu da basira, wa'ansu babu basira. So akwai wani sirri da kuka sani a cikin itatuwa wanda ike warware, ko kuma in ce wani lakani ko wani fahami da kuke ba mutane irin wa'annan mutanen da suke zuwa ba basira, ko kuma wani da girmansu da komai babu basira, dan ya samu basira, akramakallahu?
Wannan shine abin da Annabi Adamu ya gadar a cikin ƙwaƙwalwar Sayyidatina Hawwa'u. Ita kuma ta gadar da shi a wajen zuriyarta, musamman in ce yayin da ɗan adam yake cikin mahaifiyarsa akwai prenatal life, antenatal life and postnatal life. Aishu qabalal wilada wa aishu waqatul wilada wa aishu ba'adal wilada. A nan yake gadar abin da yake cikin kwakwalwar mahaifiyarsa, wanda ta gado a kwakwalwar mahaifiyarta, ita ma ta gado a kwakwalwar mahaifiyarta har izuwa kan Sayyidatina Hauwa. Kenan mutum da iliminsa a cikin kwakwalwarsa. A cikin kwakwalwar akwai wani cell, a cikin cell akwai mitochondria, wani ɗaki ne wanda ke ɗauke da DNA and RNA, deoxyribonucleic acid and ribonucleic acid, wato kasin ne da yake naɗar rahoto na gado. Duk wanda ka gani kwakwalwarsa a wanke take, lakin wani majina ce take masa yawa a cikin kwakwalwarsa, ta haka yake tashi ba shi da basira. Da an samu maganin da zai wanke kwakwalwar, sai waɗannan ɗakunan su buɗe, ya zama ya fahimci dukkan abin da ake gaya masa. A cikin ƙwaƙwalwa akwai hearing position, a cikin ƙwaƙwalwa akwai awareness memory, a cikin ƙwaƙwalwa akwai skilled movement, wato ɗakin ɗaukan zance da ɗakin da ake naɗar karatu da kuma ɗakin da yake iya furzo da ilimai. Cikin ƙwaƙwalwa tana da ɗakuna da yawa masu amfani.
Wane irin bayani za ka iya ba mu akan ƙwaƙwalwa?
Ita ƙwaƙwalwa ɗaki ce ta ma'adanar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Ɓargon ƙwaƙwalwa ita take manatarin dukkan wani gaɓoɓin jiki. Ɓargon ƙwaƙwalwa shine a matsayin ashabul lazi ya jari baina sama'i wal ardi, wato gizagizan da suke zirga-zirga a sararin samaniya don zazzago da ruwa. Ƙwaƙwalwa ita take zubo da mafi tsadar ruwaye a cikin jikin ɗan adam. Ba don ƙwaƙwalwa tana zubo da sinadaran ruwaye ba, gangar jiki ba zai rayu ba. To ɓargon ƙwaƙwalwa mafi illata hayaƙi ke iya toshe ta ko ke iya busar da ita. Haka za shaiɗanu suke zuba guba a cikin ƙwaƙwalwa, ta haka ƙwaƙwalwa take iya rikicewa. Tana buƙatar wani sinadari da ake kira nitric oxide, shi yake wanke ruwaye ko wasu tarkace da suka yi yawa a cikin ƙwaƙwalwa. Idan ka dubi wannan sinadari, dukkan wannan yana da magani da ƙudurar Ubangiji, musamman in ce idan ka ɗauko 'ya'yan kankana.
Ta ya za a yi mai irin wannan lalurar ya same ka?
Akwai 08033765825, 08023110225. Akwai salihannur@gmail.com.